Masallaci idan yana sallah, mun ji inda ya cancanta ya fuskanta, to amma ina ya kamata idanuwan shi su kalla? Fuskanta daban da kallo. Fuskanta shine ina za ka aje gangar jikinka da fuskarka su fuskanta, shine alƙibla. To amma idanuwanka ina ne za ka sa su? Shin za ka miƙe su ne kana kallon gabanka, ko ko za ka saukar da su ne? Malamai sun yi saɓani dangane da wannan matsala. Al'imam al-Qurtubi ya tattauna wannan da sauran ainihin malamai. Ta haƙiƙi dangane da wannan matsala shine wasu malamai kamar su Imam Malik suna cewa ita wannan ayar da muka karanta da Allah yake cewa "Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram", fuskarka ka juwa ta ta daidai da masallaci mai alfarma. Imam Malik ya ce ita wannan ayar hujja ce akan cewa idanuwa ma za a ɗaga su su kalli gaba ne. To sai dai kuma lokacin da Imam Malik yake faɗin haka, wallahu alam, ko ya gafala ko kuma a wannan lokacin hadisi bai isa gare shi cewa a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi idan ya tashi sallah lalle yana fuskantar alƙibla kamar yadda Allah ya umarce shi, amma idanuwan shi suna fuskantar inda goshin shi zai sauka a kai ne lokacin sujuda, a halin tsayuwa da halin ruku'u. Amma a halin zaman tahiya, idanuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna duban yatsan shi ne wanda yake nunawa yana kadawa a wurin tahiya. Don haka jama'a, wannan idan har yana karantar da mu wani abu babba na ka'ida shine ashe dai har wa yau Qur'ani ba za mu iya fahimta shi kyakkyawar fahimta daga tsuran larabcin shi ba sai mun nemi taimakon sunna. Domin Imam Malik ya dubi zallar ayar, abin da take nunawa, sai hukunta. Na'am, shi yasa ka ji ne magana cewa mai yiwa hadisin bai isa gare shi ba ko kuma bai san shi ba. Wannan duk kaɗan ne daga cikin ikon Allah. Tare da cewa hadisin al'imamu Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito shi, amma kar ka manta a lokacin da Imam Malik yake da rai babu wani mutum mai suna Ahmad dan Hanbali ma, ba a ma taɓa yin shi ba. Babu wani mutum mai suna Abu Dawuda a duniya, ba a ma taɓa yin shi ba, ba a ma kuma san za a yi shi ba. Ma'ana waɗanda suka ruwaito wannan hadisin kenan a wannan lokacin, hadisin in ma yana rubuce, yana rubuce a can wani lungu, in ma yana haddace, yana haddace ne a kwakwalen wasu malamai, wallahu alam. Ko kuma hadisin ya isa ga Imam Malik, Imam Malik ya san shi, amma wani dalili ya hana Imam Malik ya hujja da shi, ko dai Imam Malik yana ganin ayar ta fifito akan hadisin, ko Imam Malik yana ganin hadisin ya iso mishi ta hanyar da ba zai karɓa ba. Dalilai ne kwarara waɗanda Ibnu Taymiyya ya rubuta don ya kare waɗannan manyan malamai akan duk lokacin da kai ka samu hadisi a zamanin ka ya inganta, ka yi aiki da hadisin. Kar ka waiwayi cewa to ai malam wane bai aiki da hadisin ba. Sannan kuma kai da kake aiki da hadisin, kakka zargi cewa don me wane ba zai aiki da hadisin ba. Ya sanya wa littafin Raf'ul Malam anil A'immatul A'lam, ɗauke zargi daga manyan malamai. Manyan malamai irin su al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Malik da Shafi'i da Ahmad da makamantansu, kasantuwar ba a ga sun yi fatawa da wani hadisi ba baya hana a yi fatawa a yi aiki da shi daga baya. Sannan kasantuwar kuma ba su yi ba baya hana, baya sa kai kuma da za ka yi a yanzu ka zarge su. Ba a zargin su, uzurori ake ba su. Shi yasa yana daga cikin aƙidar mu mu Ahlus Sunna, malaman musulunci daga cikin malaman tafsiri da fiqhu da aqida da tafsiri, ba a zargin su akan kurakurai da suka yi. Ana musu addu'a ne, ana kuma roƙon Allah ya saka musu da alheri, domin ƙoƙarin fahimtar da addinin ne ya kai suka gano abubuwa masu yawa daidai, kuma abubuwa kaɗan daga ciki suka zama kuskure. Don wani abin mamaki, su waɗannan malamai na fiƙihu da ake jin su ko malaman hadisi, a duk irin yadda kake ganin matsalolinsu sun yi matsaloli, amma daidansu ya fi kurakuransu yawa. Kuma wannan ya biyo bayan tsarkin zuciya da Allah ya sa musu da ilimi da kuma zagewa tukuru, shi yasa ake ce musu mujtahidai. Bayan Allah ya azurta su da tsoron Allah.
da ilimi, kuma Allah ya azurta su da ƙoƙarin bincike domin gano wa musulmi menene abin da yake daidai. Wata rana wani ya ziyarci Imamu Ahmad bin Hanbali ko Imamu Abu Hanifa, ɗayan biyun na manta. Sai ce yana so ya ga manyan malaman nan in dare ya waɗanne irin ibadoji suke yi. Yi ƙoƙarin ya samu duk yadda zai su kwana tare da ɗaya daga cikin waɗannan malamai, kuma suka kwana. Sai ga malamin tun da ya nafilfili ɗan kaɗan a farkon dare, sai zaman shi akan tabarmar shi ko buzun shi har aka kira sallah asuba. Sai yake mamaki, a manyan malaman na ashe ba kwana suke sallah ba, ba kwana suke karatun Alkur'ani ba. Imam Ahmad bin Hanbali ne. Da gari ya waye suka yi sallah, sai wannan ɗalibi ya ce gaskiya shi ya mamaki, ai na ɗauka ku manyan malamai kwana kuke kuna salloli, kuna zikirori, kuna ta takarar Qur'ani. Ya ce na ka kwana ne a zaune kawai? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce amma a san da ka gani a zaune ɗin nan, matsaloli ne na addini na rinka hikaita su a cikin kwakwalwata ɗaya bayan ɗaya, ina bi ina warware su kusan guda 1000. Tsarki ya tabbata ga Allah. Saboda haka ashe waɗannan malamai bi haƙƙin mujtahidai ne. Don haka zindiki ne kawai yake zargin malaman fiqhu ko malaman tafsiri ko malaman hadisi ko kuma malamai da suka yi wa musulunci hidima. Amma duk wanda ya san ladabi na musulunci, to waɗannan malamai, malamai na ilmomi, wallahi ba su yi wa musulunci laifi ko misƙala zarratin da suka cancanci a zarge su ba. Don haka tsarki ya tabbata ga Allah. A duk cikin ƙungiyoyin musulmi ka ahli sunna su ne suka ɗauki wannan ka'idar suka saka ta ta zama ɗaya daga cikin aƙidarsu. In ka karanta littafi mafi shahara da ke bayyana aƙidar ahli sunna, shine littafin Aqidatu Tahawiyya, wallafar al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi. A cikin wannan littafi sai da ya rattaba ƙarara cewa malaman musulunci daga cikin malaman hadisi da malaman fiqh da tauhidi ba a zargin su, ana faɗin alheri game da su ne, son su kuma addini ne, yi musu addu'a kuma daidai ne. Wannan ita ce aƙidarmu. Duk da haka kuma ba zai hana gobe su yi kuskure a ce wannan abin kuskure ba ne, Allah ya gafarta musu. Shi za ka samu ahli sunna su suke tsaka-tsaki tsakanin waɗanda suka zaƙe da waɗanda suka gaza. Waɗanda suka zaƙe zagin malamai suke, waɗannan sun zaƙe. Waɗanda suka gaza kuma suna rungumar duk abin da ya zo daga malamai, daidai da ba daidai ba. Ahli sunna su dubi daidai ta hanyar binciken waɗannan abubuwa na malamai da hasken ilimi, sai su karɓa, su yi wa malaman addu'a ta Allah ya saka musu da alheri, sai kuma su dubi abubuwan da ba daidai ba, sai su tura abin, su kuma malaman sai a yi musu addu'ar Allah ya gafarta musu zunubansu, kuma Allah ya ba su ladan wannan ƙwazo da suka yi na gyaran addini. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Ka yi bayanai akan inda ake ainihin mutum ya sa gaban shi.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan hadisin.
Na'am.
A can hadisin da ke cikin Sahih Bukhari.
Na'am.
Wannan hadisin da ke nuna cewa an nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake aljanna da wuta.
Na'am. Na'am. Dan kunna mota. Na'am.
Buhari sai kafa hujja a wurin akan cewa kenan mai sallah yana kallon gaban shi ne straight.
Na'am. Na'am.
Sannan ya ƙara kafa wani hujja kuma da cewa sahabbai suna gane manzon Allah sallam yana karatu ne da ainihin in sun ga gemun shi na motsi. To sai ya ƙara kafa hujja Lallai suna kallon gaba ne straight.
Da wannan.
A nan da ka zo bayani sai ka ce za a rinka kallon gaba ne, amma idan an zo sujjada a ƙarƙashin wancan hadisin wannan sai a rinka duban inda mutum zai yi sujjada. An zo.
To, ba na iya cin abubuwan da na faɗi a wannan wurin, amma dai ta haƙiƙi dangane da matsala ita ce hadisi da al Bukhari ya kawo cewa annabi yana sallah, an kawo aljanna da wuta an aje mishi a gaban bango, don haka ya kai hannu zai taɓa. Shi hadisin ba nassi ba ne akan abin da ake magana. Hakanan cewar sahabbai suna gane annabi yana karatu a sallolin azahar da la'asar ta hanyar ganin motsin gemun shi, kenan suna ɗaga sakonsu suna kallon shi kenan, wato suna kallon gabansu, garin haka ne har suka ga shi ma ba nassi ba ne akai.
Sai dai Imam Bukhari a nan ya yi ɗabi'a ne irin ɗabi'ar shi, shine idan ya gamsu da abu yakan ɗauko hadisin da yake umumi ne sai ya hujja da shi. Daga ƙarshe maka ishara zuwa ga saɓani da aka yi a matsalar. Amma shi hadisin da ke magana akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sa ainihin wato idanuwan shi suna kallon inda zai sujuda, shi hadisin nassi ne akan ita matsalar. Haka shi wannan hadisi shine zai zama abin dogaro a ƙarƙashin wannan matsalar, domin shi ƙarara ya zo akan matsalar ne. Waɗannan hadisai ko da waɗannan ayyuka na sahabbai ba lallai su lazimta abin da ake tattaunawa a kai ba, domin ai mai sallah ko da yake kallon inda zai yi sujuda, ba hana shi wani abu ya bujuro ya ɗaga kai kalli gaban shi ba, ba hana shi ba. Saboda haka wannan ina ganin shine tahqiqi dangane da matsalar, amma ba zan iya tuna tattaunawa da muka yi a wancan wurin ba. Amma dai zuwa yanzu wannan shine tahqiqi dangane da matsalar. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Idan zai iya kasance wanda ke saitin shi ne ma wanda ya ɗaga kai da wanda suke nesa, misali wanda ke can.
Na'am.
Sai wani ya kalle shi ne, kaga kenan za su kalli da suke sujuda kenan. Wata a magana.
Ya shi ai Imam Bukhari yana kafa hujja da waɗannan nasoshin ne tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana karatu a sallah azhar ko bawo. Sai aka ce ga sahabbai suna cewa suna gane abin nan karatun shi ta hanyar motsin gemun shi, to ina za su gane in idanuwansu suna ƙasa? Sai kaga ya nuna kenan idanuwansu suna kallon gabansu ne kai tsaye. To kaga shi ne kai hujjar da baka yi yanzu a nan, sai ka ce to ai kaga an ce haka, to wanda ke sahun baya, eh, a ƙarƙashin fatawa Imam Bukhari wanda ke sahun baya ma gaban shi zai kalla, ko da zai hangi annabin ko ba zai hanga ba, amma dama makasudi gaban da yake kallo. Don su ma asali abin da Bukhari ke so ya ce, garin kallon gaban su din ne haka har suka ga motsin gemun. Asali ba motsin gemun suka sa ido don su kalla ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am, to bismillah. Na'am, na'am, na'am. Na'am. Haka. Na'am, na'am. Duk waɗannan maganganun ga sunan a gabana, duk suna nan cikin tafsirin Ibn Kathirin da tafsirin Qurtubi din. Amma idan ana mas'ala malamai sun yi saɓani a yanayi irin wannan, tunda ba zama ne na karatun ta haƙiƙin sai an karance komai ba. Lokacin da na faɗi waccan magana ne ishara zuwa gare ta, na nuna cewa aya ce suke umumi da ita, sai kuma ne muku ishara zuwa ga hadisin. Shine kawai ma'ana an haƙaƙa matsalar cewa ga abin da ya fi daidai kawai. Amma ba haka ba, duk ga matsalolin su Sauri da Abu Hanifa da Shafi'i da Hassan ibn Hayy sun ce yustahabbu an yakuna nazruhu ila mawdi'i sujud, wa qala Sharik al-Qadi yanzuru fi al-qiyam ila mawdi'i sujud, wa fi ar-ruku' ila mawdi'i qadamayhi, wa fi sujud ila mawdi'i anfihi, wa fi al-qu'udi ila hijrihi. Ba su ne ba dai a gani ga suna. Allah madaukakin sarki ya taimaka.